Bismillahi allazi ahada Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ilahana, fasalli wa sallim ala harisun alaina huwa lana ra'ufur rahim. Hazar jalali wal ikram, fasalli wa sallim ala man qulta fi haqqihi fa in tawallahu faqul hasbi Allah huwa sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa musa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu farka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim duk sun rawaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zaka so fiye da kowace halitta. Kai har kana da damar da yi murna, kai farin ciki, har kai zagaye, kai anko. Dan watan da aka ba ƙasar ka yanci ya zagayo, ga watan da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka yi murna da shi ba. Ko ka manta bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma, wanda ya kawo ma Ubangiji, ya sanar da kai waye kai, ya sanar da kai waye ubangijinka, ya kawo ma sallah, ya kawo ma alqur'ani, ya kawo ma azumi, ya kawo ma zakka, ya koya ma duk wani abu wanda zaka sadu da ubangijinka lafiya. Baka yi murna da samuwar shi ba, zaka yi murna saboda wata ƙasa. Me ƙasa ta yi ma? Me ta amfana ma? In an yi magana soyayyar manzo Allah, kace kai masoyin annabi ne? I never see mark. Ga tsarkakakke, cikakke, shatake Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga haskakakke, wankakke, sha'aike Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda zaka so fiye da komai. Kai murna da watan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya farin ciki da kai.